Muna tsammanin su 'yan bindiga waɗanda ake waye da mu, waɗanda 'yan haihen wajen ne, uwayensu da kakanninsu suna cikin daji tare da ainihin bisaisansu, suna ainihin samar da abubuwa waɗanda suke shigowa gari, suna hulɗa da al'umma. Sun san al'ummar tamu ta gabacin Sokoto, al'ummar tamu ta san su. Mu ba ɓoyayyi ba ne gare su, su ba ɓoyayyi ba ne gare mu. Muna zaton al'amarin ba zai kai cin zarafi irin wannan na kama sarakuna irin namu na gabacin Sokoto, ya zan su ne yanzu waɗanda ake garkuwa da su, kuma ba ma kuɗin wansa ake buƙata ba, kashe su ne ake buƙata. Domin Sokoto aka kira shi taro, kuma an san ya tafi gabacin Sokoto ranar, kuma an san an halbi mota ta, kuma an san da an kama shi. Tun daga lokacin da aka kama shi har lokacin da aka ce babu rayuwa ta yi, babu bayani ko guda wanda ya hito daga gwamnati, babu wani bayani daga majalisa ta sarkin musulmi zuwa ga al'ummar gabacin Sokoto. Kuma wannan daji na Sububu ai sanannen wuri ne wanda yake kuma kasurgumin ɗan bindiga wanda hukumomi da gwamnati ta san akwai shi har gobe har jibi, kuma shina da dabobi, shina da yara, shina da makamai, kuma duka waɗanga wurare da na zana akwai jami'an tsaro, amma aka tare mota ta, aka ja shi, aka yi cikin daji da shi har lokacin da suka kashe shi. Na farko dai, wannan al'amari da ya same mu abin tir ne, abin takaici, abu ne wanda yake muna cikin alhini ne har zuwa wannan lokaci, kuma muna cikin baƙin cikin irin yadda al'amura suka ci gaba da kasance muna haka yankin gabacin Sokoto yau shekara 12, domin al'amura da dama na rashin al'ummomi sun kasance muna wannan yanki, tun daga tada garuruwa da ƙona garuruwa da kama mutane a yi cikin daji da su domin a yi garkuwa da su sai an shi kuɗin fansa, da ainihin tare matahiya cikin mota a jefa ma mota su makami ta kama da wuta, duka kowa ya ƙone ciki, da kashe manya-manyan mutane namu. Duka mun huskanci waɗanga abubuwa cikin shekara 12 a gabacin Sokoto. Amma wannan al'amari ya canza muna tunane, ya sauya muna irin yadda muke kallon waɗannan al'amura. Domin inda aka fito, muna tsammanin su 'yan bindiga waɗanda ake waye da mu, waɗanda ake waye da garuruwan mu, waɗanda 'yan haihen wajen ne, uwayensu da kakanninsu suna cikin daji tare da ainihin bisaisansu, suna ainihin samar da abubuwa waɗanda suke shigowa gari, suna hulɗa da al'umma. Sun san al'ummar tamu ta gabacin Sokoto, al'ummar tamu ta san su. Mu ba ɓoyayyi ba ne gare su, su ba ɓoyayyi ba ne gare mu. Muna zaton al'amarin ba zai kai cin zarafi irin wannan na kama sarakuna irin namu na gabacin Sokoto, ya zan su ne yanzu waɗanda ake garkuwa da su, kuma ba ma kuɗin wansa ake buƙata ba, kashe su ne ake buƙata. Domin idan da kuɗin wansa ne, ai an sha wata ɗaya, wata biyu kafin a kai kuɗin wansa, kuma a kai kuɗin wansan na mutum, kuma a an so mutum daga hannunsu. Amma wannan dududu kwanan shi 26 daga hannunsu. Ba mu ji daɗi ba, tunaninmu ya fara sauyawa, kuma muna ganin cewa waɗannan mutane waɗanda a cikin daji kewaye da garuruwan mu 'yan haihen wurin ne, muna ganin ba su kyauta muna ba, ba su kyauta zamantakewa ba, ba su kyauta maƙwabtaka ba, kuma suna kan cin amana al'umma gaba ɗaya ta yankin gabacin Sokoto. Wannan al'amari, Aliyu, ai abubuwa ne waɗanda nan tsakanina da kai, ko ji murya kai ji murya ta, ba baƙuwa ba ce game da abin da ya shahi matsalar tsaro da irin alhinin da al'umma gabacin Sokoto suke ciki a cikin wannan gidan rediyo. Domin kamar yadda na ce, shekara 12 muna cikin wannan al'amari. Wato wannan cin mutunci da cin zarafi da kashin gilla wanda an kai ma wannan basarake sarkin Gobir Muhammadu Bawa, tsohon sarkin Gobir kuma sarkin Kudun Gatawa na yanzu, ya nuna duka abin da muka kwashe tsawon lokaci muna faɗi game da irin yadda 'yan bindiga ke yin tu'annuti ga yankin da al'ummar yankin, gaskiya ne, babu ƙarya babu ƙage. Na biyu kuma ya nuna irin yadda al'amarin muke ta faɗin cewa an yi watsi da yankin, an hita batu ne, an bai yankin ga hannun 'yan bindiga suna cin mutuncin al'ummar yankin shekara 12. Wannan garkuwa da wannan basarake ya ƙara gasganta wannan al'amari. To dai yankin yanzu duka wanda kaga cewa irin haka bata cimma ba ga irin yadda ta cimma wannan basarake, to kaddara ce bata hwada kai ne ba. Amma duk wanda suka ga dama yankin yau suna iya Kama shi, su kai shi daji, su yi garkuwa da shi, kuma su yi mai kisan gilla irin yadda suka yi ma wannan basarake. Na huɗu kuma, ya nuna waɗannan abubuwa da muke faɗi, gwamnatocin sun kasa, sun kasa warwas. Gwamnati ta tarayya ba ta iya magance wannan al'amari na 'yan bindiga. Domin wannan basarake da aka kama ya wuce jami'an tsaro Marnona, ya wuce jami'an tsaro Gwaranyo, ya wuce jami'an tsaro Unguwar Lalle, ya kai Kwanan Mahalba, sannan akwai jami'an tsaro Sabon Birni, sannan akwai jami'an tsaro Gatawa, akwai jami'an tsaro Isa. Ya kai ya wuce Kwanan Mahalba, aka buɗe wa mota ta wuta, ta shiga cikin daji, aka cin bai, aka kama shi, aka yi kudancin dajin Gundume da shi gehen dajin Sububu.
Kenan ba su tsaya da shi nan gabasin Sokoton ba.
Ai duka dajin guda ne, ila iyakoki ne na Bature wanda ya raba. Dajin Sububu, dajin Gundume, dajin Kuyambana, ai duka mashigi guda ne na waɗannan dazuzzukan. Kuma wannan daji na Sububu ai sanannen wuri ne wanda yake kuma kasurgumin ɗan bindiga wanda hukumomi da gwamnati ta san akwai shi har gobe har jibi, kuma shina da dabobi, shina da yara, shina da makamai. Kuma duka waɗanga wurare da na zana akwai jami'an tsaro, amma aka tare mota ta, aka ja shi, aka yi cikin daji da shi, aka aje shi, ana cinaki, suna son a ba su kaza, suna son a ba su kaza, har lokacin da suka kashe shi. Duka waɗanga wurare da na zana ma kuma akwai jami'an tsaro, amma babu ko ɗaya waɗanda suka tashi suka shiga wannan dajin domin su ga cewa sun kuɓutar da shi, sun kuɓutar da rayuwar waɗanda ake garkuwa tare da shi cikin wannan daji. Domin har yanzu ina faɗa maka, ba za a rasa mutum 100 da wani abu ba mutanen gabacin Sokoto wanda a cikin wannan dajin ana garkuwa da shi. Kaga duka waɗanga wurare da na zana ma akwai jami'an tsaro na gwamnatin tarayya ne. Kaga shi ke nuna ƙarara kasawa ta gwamnatin tarayya ga samar da tsaro ga yankin, domin idan ba haka ba, su waɗannan jami'an tsaron na Isa da Gatawa da Sabon Birni da Unguwar Lalle da ainihin Gwarayyo da ainihin Marnona, duka menene suke yi kilomita 80 ko 70 da wani abu tsakanin duka inda suke, an kai mutum cikin daji an aje shi kuma ana garkuwa da shi har lokacin da aka kashe shi, kuma ba sarake irin wannan? Bayan gwamnatin tarayya, ita kanta gwamnatin jihar, in ka diba irin yadda al'amarin su ya kasance, ai mu al'umma gabacin Sokoto, duk tekunan duniyar gaba su iya wanke ta da cewa ba za mu kalle ta da sakaci ba game da wannan al'amari na Sarkin Gobir haka ta zo ta cin mashi. Domin Sokoto aka kira shi taro, an san abin da ke faruwa gabacin Sokoto, kuma an san ya tafi gabacin Sokoto ranar, kuma an san da an halbi mota ta, kuma an san da an kama shi. Tun daga lokacin da aka kama shi har lokacin da aka ce babu rayuwa ta yi, babu bayani ko guda wanda ya hito daga gwamnati gwamnatance zuwa ga al'ummar gabacin Sokoto, zuwa ga ainihin wani bayani na cewa akwai wani yunkuri wanda mu zai sa su zukatanmu da abin da muke gani su yarda da cewa akwai yunkurin da ake yi domin ainihin ceto shi. Babu wani bayani daga majalisa ta Sarkin Musulmi wanda ya zo ya yi taro da ita a wannan rana na cewa ga al'amarin yunkurin da ake yi domin ceto wannan basarake nata, har zuwa wannan al'amari ya cin mai.